Mutta Jalingo ke kawo muku labarai, labaran novel domin ku nishaɗantu. Ku danna subscribe yanzu domin ku kasance cikin masu samun sabbin labarai masu ɗaukar hankali a kullum.
Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, littafin Tumun Dare, kashi na 11. Insha Allah ba zan ƙara ba Ummi, na gode. Yawwa yarinyar kirki, na ji daɗi ƙwarai, na jima ina fata da hasashen hakan, na gode Allah da ya tsara hakan. Ya ce miki yana son ki ne? A kunyace ta ce, eh. Masha Allah, na ji daɗi, Allah ya tabbatar da alkhairi. Kin ga yanzu idan na mayar da ke can wurin su inna, in sun yadda su bar min ke ki dawo nan da zama gaba ɗaya, in sun ƙi sai a bullo da zancen aurenku da Abdul, kin ga sai ki ci gaba da karatunki. Bata ce komai ba, ita dai sai wasa take da yatsunta. Humaira wacce ke kunshe da baki da hannu ta cire hannun nata, tana dariya sai kuma ta jiyo wurin Hamra ta ce, ina yini anti Hamra? Sai da ke babbar yaya, ta faɗa cikin sigar tsokana. Duka Hamra ta kai mata tare da shagwaɓe murya, ta ce, Ummi kin ganta ko? Haɗe fuska Ummi ta yi ta ce, ba na son shashanci fa Hamra, ki shiga taitayinki. To Hajjaji Ummi, yi haƙuri babbar yaya, kai na bisa wuya. Tuba nake, kar ki sa babban yaya ya yi fushi ya daina siya min fauda. Tana gama faɗin haka ta ruga bedroom a guje. A ranar da yaya Hamid ya kira Ummi ta tsare shi da batun, cike da kunya ya amsa mata. Ta yi musu fatan alkhairi, sannan ta masa faɗa kan kiran dare da yake wa ɗiyarta. Nan ya bata haƙuri. Bayan kwana 2 ya dawo daga Kaduna, sosai ya yi musu tsaraba musamman sarauniyar tasa. Washe gari kuwa ya kai Hamra Ummul Qura Science Academy. Bayan an gama mata komai, ya ce amma sai zuwa next week za ta fara zuwa. Dama yadda ya tsara SS1 za ta shiga, SS2 ta yi fefa saboda shekarunta sun girmi haka. Yanzu kamata ya a ce ta gama secondary school, tun daga Humaira ma ta gama admission kawai take jira, kuma dai a girme Humaira ba za ta fi Hamra ba. Sati mai zuwa kuwa ta fara zuwa school, sosai take fahimtar abin da ake, tun da can dama tana da gold foundation a karatun na baya. Haka ɓangaren evening session ma wanda ake higher Islamic studies tana ba da himma. Cikar satinta 2 a gidan Ummi, Ummi ta shirya mayar da ita ga su Inna. Kuka sosai Hamra ta yi da ta ji wannan batun, amma ya za ta yi tunda Ummi ta rarrashe ta. Haka yaya Hamid ma ya ce zai ke zuwa, sai hankalinta ya ɗan kwanta kaɗan. Da yamma aka haɗa mata kayayyakinta, uniform ɗinta da school bag ɗinta. Da yamma suka shirya dukkansu, idanuwan Hamra da Humaira sun yi ja saboda kukan da suka sha na rabuwa da kuma kewar juna da za su yi. Yaya Hamid sai da ya biya ta wani shopping mall, dama can ya sanar da su su haɗa masa kaya. Yana zuwa amsa ya kawai ya payment suka wuce. Tunda suka karyo layin dabar kifi gabanta ke faɗuwa har suka ƙaraso unguwarsu. A bakin layinsu suka yi fakin. Ummi ce ta ɗaga wayarta, jin tana neman agaji ta ce, "Ok, mu har mun iso. To ka hanzarta, bari mu shiga." Almajirai da ke ta zarya ganin babbar mota ta 'yan gayu a layin, a tunaninsu ko sadaka aka zo bayarwa. Ɗaya daga cikinsu Ummi ta kira da sauri, dukkansu suka zo gabanta suka tsugunna. Murmushi ta yi ta ce, sannunku 'yan matasa. Ina wuni hajiya? Suka faɗa cikin haɗin baki. Lafiya lau, mutum biyu kaɗai nake so. Za su shiga min da kaya cikin layin nan. Wannan kuma ta miƙo musu bunch na kuɗi ta ce ku raba banda faɗa. Godiya suka fara yayin da mutum biyun cikinsu suka ƙaraso. Yaya Hamid ya buɗe boot ɗin motar suka ɗauki kayan ciki. Gaba yaran suka yi, su kuma su Ummi na biye da su har suka iso daidai ƙofar gidan Inna. Numfashi Hamra ta sauke yayin da zuciyarta ke bugawa da ƙarfi da ƙarfi. Gani take kamar in ta dawo ba lallai ta ƙara ganin su ba. Fahimtar haka da Ummi ta yi ta kama hannun Hamra ta ce, "Calm down daughter, babu abin da zai ƙara faruwa. Remember, you are soon to be my in-law. Za ki dawo kusa da ni gaba ɗaya, Musa da Abdul har abada." Numfashi ta sauke ta ce, to Ummi. Shirun da ta yi daidai da fitowar yaran da suka kai kaya ciki. Kuɗi Ummi ta ba su 3,000 ta ce su raba, nan suka fara godiya. Daga haka suka nufi cikin gidan Inna bakin su ɗauke da sallama. Tabbas an samu bambanci yau. Tarba mai kyau aka musu. Bayan sun zauna an gaisa can aka kira Ummi a waya. Ɗagawa ta yi tana faɗin, "Are you there? Ok, ka shigo kawai." Sai kuma ta dubi Inna ta ce za a shigo. To, ba komai, ta faɗa cikin rawar murya. Ganin ɗan sanda ya sa Inna faɗin innahu min Suleimanu. Murmushi kan fuskar Ummi ta ce kada ki damu, tare muke da shi. To, to. Ummi ta ce mai gidan fa? Ai baya nan, sai dai Rahama ta kira layinsa.
Rahama! Rahama! Na'am inna, gani. Yi maza ki kira layin babanki, ki ce ana neman sa a gida. To inna! Nan ta kira Baffa ta sanar da shi. Can ba a jima ba sai gashi ya turo mashin ɗinsa ya faka, fuska haɗe ya ƙarasa tun da ya fahimci su waye, yayin da kuma farin ciki ya mamaye ransa, ganin kamar sun maido masa da Hamra ne, saboda haka zai bar rayuwar talauci yanzu kam. Ƙarasawa ya yi, bayan an gaisa Ummi ta ce, to, kamar da yadda kuka gan mu tare dai muke da Hamra, ta dawo kamar yadda muka yi alkawari, sai dai wannan dawowar cike take da sharuɗɗa masu tsauri. Za a karanta muku sharuɗɗan, idan har kun ga ba za ku iya bi ba, kada ku damu, ku sanar da mu, ni nan zan iya ɗaukar Hamra na riƙe ta idan kuna ganin kamar nauyi ce a gare ku. Da sauri Baffa ya ce, la, ai Hajiya ba za a kuma maimaita abin da aka yi ba, in Allah ya so za ma mu iya kiyayewa, dama can sharrin shaiɗan ne, ya faɗa tare da marairaice fuska. Murmusawa polis ɗin ya ce, kamar yadda Hajiya ta faɗa, sharuɗɗan ci gaba da zamar yarinyar nan Hamra a tare da ku sun haɗa da samar mata rayuwa mai inganci, ba ta kulawa ta musamman, ciyar da ita, shayar da ita, tufatar da ita, sanya ta farin ciki da walwala kowanne lokaci, sauke duk wani nauyi nata da ke kanku, tallar da take yi a soke shi, aikin da kuke bata kamar jaka shi ma mun yi bincike a kai, matuƙar za ku ci gaba da yin hakan, babu shakka za mu karɓe ta daga hannunku bayan horo mai tsanani da za a baku. Ko da sau ɗaya kuka saka ta baƙin ciki saƙo ya riske mu, ku tabbatar kashinku zai hura wutar ranar. Sannan kuma ko da sau ɗaya kuka bar ta da yunwa, za ku fuskanci hukunci kamar yadda dokar ƙasa ta tanadar. Haka dai ya jero musu sharuɗɗa masu yawan gaske da tsauri, wanda su kansu sun san ba iya kiyayewa za su yi ba. Sai dai da yake sun riga sun shirya wa abun suka amince. Takardar sa hannu aka ba su su biyun, kowa ya saka hannu, sannan polis ya ba su kwafi ɗaya, Ummi kwafi ɗaya, shi ma ya ɗauki kwafi ɗaya. Daga haka ya musu sallama yana fatan Allah ya ba su ikon kiyaye sharuɗɗan. Ba a jima ba su Ummi ma suka wuce, Ummi har sai da ta zubar da ƙwalla. Hamra da Humaira kuwa sosai suke kuka kamar ransu zai fita. Da ƙyar aka ɓamɓare Humaira daga jikin Hamra. Yaya Hamid ya mata sallama ya ce mata sai sun yi waya, ta tabbatar kuma tana zuwa sukul. Daga haka suka wuce zuciyoyinsu gaba ɗaya babu daɗi. Bayan tafiyar su Hamra ta shiga da kayanta ɗaki, daga nan babu wanda ya ce mata cikanki har dare yayi. Abinci dai da aka gama an saka mata, ita kuwa ta karɓa ta ci. Bayan ta yi sallah ta ɗauko littattafanta na makaranta tana duddubawa. Rahama wacce gulma ke cinta ta dubi Hamra, ta ce, makaranta kike zuwa ne Hamra, na ga littafi gabanki? Eh, Hamra ta bata amsa kai tsaye. Bakinta ta ja ta gimtse, duk da dai da ta so faɗan magana ne, amma da ta tuna sharuɗɗan da aka gindaya musu, tuni ta tsuke bakinta. Bayan ta gama karatu tana shirin kwantawa saboda gobe da makaranta, wayarta ta fara vibration. Ita fa har ta manta ma da tana da waya. Da sauri ta miƙe ta nufi jakarta, ta ɗauko wayar tare da duba mai kiran. Mai yaya ta gani a rubuce, hakan yasa ta ɗaga wayar da sauri tare da karawa a kunninta. Ita dai Rahama sosai gulma ke cinta, sai dai babu damar hakan. Awanni sosai Hamra ta shafe da Yaya Hamid suna waya, wacce yawanci yana sanar mata irin yadda yake matsananciyar kewarta, kamar shekara guda suka yi basa tare. Ita ma dai hakan zagewa ta yi tana masa shagwaba. Haka dai suka sha hirarsu suka more, har suka gama Rahama kunnenta kan Hamra. Matsowa kusa da ita ta yi ta ce, Hamra, waya kika saya? Hamra ta ce, eh, mu gani don Allah. Miƙa mata wayar Hamra ta yi. Rahama ta kunna torchlight ɗin wayar ta ‘yar ƙaramar Tecno mai madannai. Haska wayar ta yi tana kallo, har cover ta cire saboda ta ga wace iri ce. Ai kuwa ganin zanen Apple ya sa ta zare idanuwanta waje. iPhone kika siya Hamra? ‘Yar ƙaramar dariya Hamra ta yi ta ce, eh, iPhone ake cewa Rahama, ba iPhone ba. Shiru Rahama ta yi, can ta ce, hala a can aka siya miki. Eh, ta yi kyau, ni ma kin ga wacce inna ta sa Baffa ya siya min. Kallon ta Hamra ta yi ta ce, masha Allahu, ta yi kyau. Daga haka Hamra ta nufi shimfiɗarta ta kwanta. Ganin ta kwanta ya sa Rahama saurin ficewa ta nufi ɗakin inna. Ko sallama ba ta yi ba ta kutsa. Baffa ya ce, lafiya Rahama? Ƙasa ƙasa ta yi da murya ta ce, inna, Baffa, wallahi an saka Hamra a makaranta. Har waya haifin ko haifo ake ce mata, irin wacce ake hoto da ita ɗin nan mai Apple a bayanta ɗin nan? Wallahi inna har ita aka saya mata. Murmusawa Baffa yayi ya ce, haba Rahama, shi ne kika tada hankalinki? To ki kwantar da hankalinki Rahamatun baba. Kwanan nan za mu tashi a wannan gidan da kike gani, za mu koma gidan mai matuƙar kyau. Kin ga makaranta kuwa? Jarrabawa kawai zan siya miki ki tafi jami'a kai tsaye.
Daga nan har mota zan saya miki. Da gaske, Baba? Ta yi tambayar cikin mamaki. Cike da tabbatarwa Inna da Baba suka haɗa baki suka ce, "Ƙwarai kuwa, ƙwarai da gaske." Inna ta ƙara da, "Don haka kar ma ki nuna mata komai, ki ja bakinki ki yi shiru kawai, za ki ga yadda komai zai kasance. Idan kuma kika yi kuskuren yi mata wani abu." To jama'ar Mutta Jalingo, a nan ne za mu dakata da wannan kashi. Kada ku manta ku danna subscribe, ku ba mu like, ku kuma raba ga abokanku domin su ma su ji. Hakan yana matuƙar ƙara min ƙwarin gwiwa sosai. Ku bar mana ra'ayinku a comment section domin mu ji me kuke tunani. Sai mun haɗu a kashi na gaba, insha Allahu. Har kullum naku ne Mutta Jalingo.